Cutar da kai. Babi na 75. Bismillahirrahmanirrahim. Kisna da ke zaune akan gado tamkar wata gunki tana kallon dakta, gaba ɗaya ta dawo tamkar mutum mutumi a gurin. Saboda tsananin tsoro da fargaba mai tattare da tashin hankali. Gaba ɗaya kanta ya ɗaure da jin abin da ke fitowa daga bakin dakta. Tamkar a mafarki take jin bayanin dakta. Anya ko ba ƙarya dakta take ba? Ta ya a yi ɗaya za ta yi take kamar wani wasan yara? Bata gama nazarin maganar dakta ba ta sake tsinkayar muryar dakta ta doki dodon kunnenta. Nan da sati 1 zuwa 2 za ta fara zuwa awo domin tabbatar da lafiyar abin da take ɗauke da shi. Nan fa hankalinta ya sake mungunta shi. Laulayin ciki ga zuwa awo, ta furta a fili cikin yanayin na tashin hankali da faɗuwar gaba, yayin da har lokacin idanuwan take kan dakta ta kasa ɗaukewa, sannan ta kasa kwakwaran motsi a inda take. Ta soma fitar da wani numfashi mai zafi mai gauraye da tashin hankali, kana jikinta ya kama da rawa kamar mazari. Wani irin ajiyar zuciya take saukiya tana jin gaba ɗaya duniyar ta mata zafi. Wani irin ƙiyayyar Muradi ya shiga taso mata tun daga ƙasan zuciyarta, tana jin muddin ta ci gaba da rayuwa da shi mutuwa za ta yi. Gaba ɗaya gaɓoɓin jikinta sun mata nauyi. Wancin da fallawa za ta yi da gudu ta shiga duniya, ƙirjinta sai faman bugawa yake da ƙarfi. Cikin tsananin faduwar gaba da tsoro mara misaltuwa Muradi ya dawo inda take zaune, ya riko lallausan tafin hannunta cikin nashi yana ƙoƙarin sanyawa jikinsa. Jarumta tare da ƙirƙiro murmushin dole akan fuskar shi wanda kana kallon sa ka san yana yin sani na nuni da abu biyu a lokaci ɗaya, wato farin ciki da tarin damuwa. Idanuwanta ta ɗauke daga duban likitan da take ta maida kan fuskar shi mai tattare da tashin hankali da murmushi. Ta tsura masa idanuwanta kawai tana sanya ƙaryata mata abin da ya fito daga bakin dakta. Sai dai murmushin da yake ta faman sakar mata mai tattare da tsantsar farin ciki da damuwa yana murza tafin hannunta da ke cikin nashi yasa ta fahimce shi. Gaskiyar da take nema ba ta ankara ba ta ji ya rungume ta, jikin shi yana shafa gadon bayanta. Yana jin wani irin yanayi na ratsa shi wanda bai taɓa tsintar kanshi ciki ba. Duk abubuwan da yake mata yana da mata ne don Allah da kuma darajar iyayenta, amma bai taɓa jin soyayyar ta ba baya ga tausayinta. Sai dai a yau ya tsinci kanshi cikin wani irin yanayi da ba shi da maraba da ya afkawa cikin matsananciyar soyayyarsa. Ganin halin da suka cike sa dakta tattara kayan aikin ta tabbata daga ɗakin. Shiru ne ya ratsa ɗakin na wani lokaci. Bata yi yunkurin cewa komai ba, kamar yadda shi ma bai furta komai ba. A hankali ta soma mutsu-mutsun zare jikinta daga nashi. Hakan da ya fahimta ne ya sa shi zare ta yi jingina bayanta da fulo. Ita kuma ji take kamar ta fuske drip ɗin da ke tafiya a jikinta, sai dai idanuwansu da ke yawo akan ta yasa ta kasa aiwatar da haka. Ta shiga kukan zuci tana tunani a cikin zuciyarta. Har ga Allah ba ta son rayuwa tare da Muradi, haka zalika ba ta jin za ta iya haihuwa da shi. Burinsa bai wuce ya sauƙaƙe mata wannan ƙaddararren auren nasa ba ta ƙara gaba. Tsan Muradi ya fahimci yanayin ta, samun cikin bai mata daɗi ba, sai dai ya share ya kamar bai fahimce ta ba, ya ci gaba da bata kulawa. Ganin ta mayar da idanuwanta ta runtse gam, ƙirjinta na sama da ƙasa kamar mai cutar asma, ya kamo ta ya kwantar da ita ya ɗaura kanta akan filin, ya gyara mata hannunta da ke ɗaure da drip. Ya ɗauki wayarsa zai fita daga ɗakin. A hankali ta buɗe bakinta ta kira sunansa cikin wata irin murya da bai taɓa jin ta yi amfani da shi ba. A natse ya dawo ta tsaya kusa da ita tare da rusunowa jikinta domin jin abin da za ta faɗa masa. Kar ka sanarwa da kowa da batun cikin nan. Gidan ɗago ya zuba mata kyawawan idanuwan shi masu matuƙar kyau da haske, yana nazarin ta da nazarin maganarta. Sannan ya ce, menene dalilin ki na cewa haka? Ba ni da wani dalili, ni dai kar ka faɗa wa kowa tukunna, ka bar maganar a tsakaninmu. Sai na ga duk kin damu kamar ba kya murna da samun cikin nan. Ta yaya zan yi murna da samun sa alhalin akwai abubuwa a gabana? Kai ko wani ne ya faɗa maka zan yi murna da samun sa? Ai ka ƙaryata, ta faɗa a cikin zuciyarta. Yayin da a zahiri ko cewa ta yi tana ciza lips ɗinsa na ƙasa. Shiru yayi yana ci gaba da dubanta, shi ma yana ciza lips ɗinsa na ƙasa kamar yadda ta yi da tunanin kalmar ɗin da ta furta. Kalma ce mai ɗauke da ma'ana biyu, sai dai shi ya ɗauke ta a ma'anar ba ta so ne shine manufarta. Muryarsa a marairaice ya ce, shikenan, tunda haka kike so ba zan faɗa wa kowa ba, sai dai ki sani shi ciki baya ɓoyuwa, idan wani bai fahimta ba wani zai iya fahimta. Yana gan faɗar haka yasa kai ya fice yana neman layin sama. Washe gari asibitin ya cika makil da ƴan uwan Kisna na kwance tana jin yadda mutane suke mata addu'ar Allah ya inganta ya sauke ta lafiya. Take ranta ya mungun ɓaci, wato daidai ta ce kar ya faɗa sai da ya faɗa kenan. Ta ƙi ci gaba da amsa kowa ya jikin da ake mata, sannan ta ƙi wasu Anti Ummi magana. Jira take Muradi ya shigo ya sa a sallame ta su koma gida ya san yadda zai yi da cikin, don wallahi ba za ta haihu da shi ba.
Misalin ƙarfe 8 na dare ya shigo cikin ɗakin da take kwance sanye da wasu haɗaɗɗun ƙananan kaya, wando da riga masu matuƙar kyau da tsada. Don faɗar kuɗin su ma ɓata lokaci ne. Kallon su kawai ya isa mutum ya fahimci tsadar su. Ya samu guri ya zauna kusa da ita yana kallon fuskar ta da ke ɗauke tamkar wacce aka aiko da saƙon mutuwa. Yi mata sannu da jiki take amsawa. A ƙarshe ma kawar da fuskar ta gefe ta yi tana jin tsaki tare da cewa idan mutum ya san ba zai yi abu ba, ai sai ya faɗa, don wulakanci har alfarma na nema akan cikin nan, amma shine ka iya ɓare ɓare ka je ka min tonon silili. Babu abin da zan ci akan haka illa ki yi haƙuri, amma muddin za ki yarda da ni, wallahi ban faɗa wa kowa ba. Abin da na fahimta kamar ma sun riga ni sanin kina ɗauke da ciki. Dan Allah malam ka min shiru, ba na son jin komai daga bakin ka, dan babu abin da ke cikin wannan banzar bakin naka sai zallar ƙarya. Ba tun yau na san kai ɗin makaryaci ba ne, kayan min alƙawarin zaka sake ni har yanzu shiru. Kullum ƙaryar yau daban na gobe daban, yanzu kuma na ce kar ka faɗa wa kowa maganar ciki, ka je ka faɗa maƙaryacin banza kai wallahi. Sallamar Anti Ummi ce ta katsa Kisina daga baƙaƙen maganganun da take faɗa wa Muradi, inda take cewa sannu sarkin marasa mutunci, ki dai ci gaba, wallahi akwai ranar irin dillanci. Duk abin da kika shuka shi zaki girba, duniya ce ga ki ta wanda bai zo ba tana jiran sa, shashashar banza kawai mai baƙin mungun hali. Wallahi baccin darajar cikin jikin ki da sai na miki dukan mutuwa, amma ko yanzu ba zan bar ki haka ba. Ta kai hannu za ta gaura mata mari. Muradi ya tare, ki yi haƙuri don Allah, ba ta da lafiya ba kuma ba ta da laifi, duk laifina ne, ni ne ban cika mata alƙawarin da na mata ba, shi yasa wancan haka da ba mu kai ga samun karuwa a tsakaninmu ba. Alƙawarin mai kamata wannan a tsakaninmu ne dai, ki yi haƙuri zan san abin yi. Ta juya ta fita daga ɗakin, ta fita daga ɗakin cikin tsananin damuwa tana zagin Kisina tsabar bakin ciki ma hanyar wuce gida Anti Ummi ta ɗauka, dan ba za ta juri Kisina na faɗa Muradi son ranta ba tare da ta ɗauki mataki ba. Tana ganin Anti Ummi ta fita, ta miƙe zaune cikin tsananin damuwa, ta buɗe bakinta domin ci masa zarafi, sai dai kukan da ya zo mata a lokacin ya sa ta kasa, ta rushe da masa da wani kuka. Gaba ɗaya tunanin ta tafi akan yadda za ta rabu da cikin jikinta. Menene abin kuka kuma? Ta zanƙayi sautin muryarsa cike da tashin hankali, ta fashe hannunta da ke cikin nashi, ta sauko daga kan gado cikin tafasar zuciya tana cewa menene abin kuka kake tambaya ta? Saboda kai mugu ne azzalumi. Saboda kai mugu ne azzalumi. Wallahi tallahi ba zan haihu da kai ba, kuma baka isa ka sa an dole na haifi cikin nan ba, duk rantsi sai na ga bayan cikin nan. Ta ƙarashe maganar tana sake rushewa da wani sabon kuka. Jin abin da ta ce yanke masa duk wani farin cikin da yake ciki a tun sanda ya samu labarin ciki har zuwa yanzu da yake gabanta. Ya gyara zaman sa ya fuskance ta sosai a zuciya ya soma magana cikin tsananin fushi. Ki shiga hankalinki, ki yi min komai zan ɗauka, amma ban da salwantar min da baby. Kar ki soma wannan ɗanyen aikin, ki sauke duk wani wulakancin ki a kaina, duk cin zarafin da zaki yi a kaina kar ya shafi abin da kike ɗauke da shi. Idan kuma rashin imanin ke janyo na rasa abin da ke cikin ki, wallahi zan baki mamaki. Dan ƙiyayya ba hauka ba ne, duk kuma abin da yake min Allah na kallon ki, saboda haka gurin sa zan kai ƙarar ki da nufin yayi min sakayya. Kai ne zaka kai ƙarata gurin Allah ko ni yafi dacewa na kai ƙararka gurin Allah? Ta katse shi ta hanyar faɗa masa haka cikin kuka. Mungu macuci kawai. Insha Allahu sai ka ga ƙarshen ka akan cutar da kai wa rayuwata. Na ce ba na son ka sai da kai amfani da ƙarfin ka ka kusance ni, har gashi ya zama ciki kamar dole sai ka rayu da ni. Tana gama faɗar haka ta juya a fusata ta fita daga ɗakin tana rusa kuka tana gudu. Da sauri ya biyo bayan ta yana kiran sunanta. Ki suna ki tsaya, wai mai haka? Kina hauka ne? Amma ina tuni har ta fito bakin gate ɗin asibitin ta tsaya bakin titi. Tare da tsaye da mai mashin ta haye, hankalinsa a tashe dawo ya shiga motar sai biyo bayansa. Tun a hanya Muradi ke kukan zuci cikin tsananin da na sanin amsar auren Kisina da yayi, ba dai da bai anshi aurenta ba da duk bai tsinci kanshi cikin damuwa ba, sannan duk waɗannan abubuwan ba su faru ba. To amma ba yadda zai yi da tsarin Allah, aurenta na cikin kaddararta. A tare suka iso unguwarsu, tun mai mashin bai gama tsayawa ba ta sauko ta shiga buga ƙaramin yadda ƙarfi mai gadi ya taso ya buɗe mata. Yana ba ta hanya ta shige cikin harabin gidan da gudu ba tare da ta tsaya ta biya mai mashin kuɗinsa ba. Aiku ibiyo ta yana cewa hajiya kuɗin mashin ɗin fa. Ta yi masa banza, sai Muradi ne ya fito daga motar sai ya mika masa 1000 ya shige ciki. Bai ganta a falo ba, don haka ya yi tunanin tana ɗakin ta, ya ƙarasa ya murɗa handle ɗin ƙofar ya je ta gam a rufe, don haka ya juya ya koma ɗakinsa. Wuri ya samu ya zauna akan kujera da ke ijiye a cikin ɗakinsa tare da rabka tagumi cikin tsananin zulumi da rashin sanin madafar dafawa akan ra'ayin Kisina. Tunani ne kashi da kashi suka shiga yawo a cikin kwakwalwarsa a lokacin da ya rabuwa da Kisina da kuma matsananciyar soyayyar abin da ke cikinta suka yi wa zuciyarsa da ramakiya, sai dai abin da ya sani ne sai ya sha fama da ita kafin ya samu nasarar a kanta har ta amince ta haifa masa abin da ke cikinta. Don a yanzu da yake Hango ƙiyayyarsa mai tsanani a idanuwanta, za ta iya yin komai don ganin ta salwantar da cikin. Shi kuwa muddin ta aikata masa hakan, wallahi za ta yi sanadin da zai rushe ɗan burbushin san da yake mata. Ya dawo ƙiyayya da tsana mai tsanani. Me ya kamata na yi yanzu? Ya tambayi zuciyarsa, ƙirjinsa na dokawa da ƙarfin gaske. Rarrashinta za ka yi, ka lallaɓa ta ta haifa maka don ka ko ‘yarka, sai ka sauwaƙe mata auren, ka huta da rayuwar baƙin ciki. Ya gamsu da amsar da zuciyarsa bashi. Ya kai ido ya duba agogon hannunsa, ƙarfe 12 daidai da wasu 'yan mintuna. Ya miƙe tsaye, jikinsa a sanye, saboda ganin tunanin ba zai bar shi ya iya rintsa ba, gara ya je ya lallaba ta tun yanzu, ko Allah zai sa ta canza ra'ayinsa. Ya zura takalman sai ya koma bakin ƙofar ɗakin ta. Ya koci sa a ƙofar a buɗe take, shiga ya same ta zaune a bakin gado tana waya tana share hawaye. Bai yi mamakin ganin ta ido biyu ba, sai dai jin yadda take wayar ya ƙara sa jikinsa yin sanyi matuƙa, dan ko ba a faɗa masa ba ya san da wacce suke wayar bai wuce Afra ba ce. Dan haka bayan ya lallaɓa ta zai zuba tsaro sosai a kansu ta yadda duk wani motsinsu yana sane da shi, ba zai yarda su cutar da gudan jininsa ba. Idanuwan shi tsira mata har sanda ta sauke wayar a kunnenta tana matso ruwan hawaye. Jin yadda idanuwan shi ke yawo a kanta da motsin takun tafiyarsa ya sa ta haɗa rai sosai har ya ƙara sogare ta, fuskarsa a haɗe kamar yadda nata yake. Bata jiyo ta kalle shi ba, ta yi masa banza. Ya kira sunanta har sau biyu, Kisna, tana jin sa, ta yi masa banza. Ya sake cewa, "Kina ji na fa?" Ta ki duban inda yake. Ya ce, "Ko baki kalle ni ba na san kina ji na. Ki wa darajar fiyayyen halitta ki mun alfarma ki hakura da batun zubar da cikin nan. Bari na kawo wa zuciyarki misali. Ki suna Allah shi ke yin komai akan rayuwar dan adam. Ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girmar cewar shi ke ba da haihuwa da arzikin duniya da na lahira, kuma shi ke ba da haihuwar mata zalla ko zama maza zalla. Idan ya ga dama ya baka mace da namiji, idan ya ga dama ya hana ka haihuwar gaba ɗaya idan baya son ka. Ba me zai sa ka yi wa ubangijin ka batulci akan ni'imar da ya yi maki? Duk abin da ke gani akan shafukan rayuwarki, Allah na sani, wataƙila shine alkhairi a rayuwarki. Dan Allah ki daina jin haushin mijinki da jininsa da ke jininki. Yin haka tamkar kina fushi da hukuncin Allah ne, saboda domin shi hukunta komai a kanki. Ki tsaya ki duba ko a cikin unguwar mu can zaki samu misalai iri-iri akan rayuwa da hukunci da Allah ke zartarwa akan bayansa. Wata matsalar abincin da za ta ci, wata matsalar gidan miji, wata matsalar 'ya'ya, wani rashin dangi, wannan ma kaɗai sun iska sanya wa zuciyarki salama. Duk abin da na lissafa babu wanda Allah ya jarabce ki da shi. Kin yi sa'ar miji ba yaban kai ba, duk inda kika shiga da ni babu wanda zai yi Allah wadai da ke. Haka haifa min zuriya zai zame miki abin alfahari ko ba ba. Ni fa ban ga abin damuwa a nan ba. Allah ke ba da haihuwa, ya baki, me zaki yi da ya wuce haƙuri ki rungumi kaddarar rayuwarki? Kalle nake suna ta ki kallon sa kamar yadda ta ce. Ni ma fa bana son ki, sai dai bana kin ki suna. Zan iya ƙara rayuwa da ke ba tare da na cutar da ke ba. Ke ma karki cutar da ni dan Allah. Ganin jikinta yayi sanyi da alamun nasihan ya fara shigar ta, ya janyo ta zuwa jikinsa ta zame, ya sake kamo ta ya kwantar da ita saman cinyarsa. Ina shafa sumar kanta. Ki min alfarma, na roƙe ki, kar ki taba cikin nan daga mazauninsa. Ki faɗa min duk abin da yake so, wallahi zan miki. Ba zan taɓa yarda da kai ba ko ina buƙatar wani abu daga gare ka, saboda kai ɗin makaryaci ne sannan baka cika alƙawari. Na sani, amma ki bani wannan damar, ba zan saba miki ba. Ki faɗa min abin da yake so zan miki. Ta ja tsaki ta miƙe tsaye bisa kafafuwanta tana kallon sa. Zantuntukansa sun shige ta, sai dai gaskiya ba za ta iya wani haihuwa ba a halin yanzu. Idan ta haihu da shi ta cewa Musa ne da me za ta kare kanta a gurinsa, don ma ta ɓoye masa haɗuwarta da shi. Bancin haka da hauka ce mata zai yi. Jiki a sanye ta shiga bayi ta yi fitsari ta fito ba tare da ta yi wanka ba, don ba za ta iya yin ba saboda yanayin jikinta. Ko da ta fito ya balle maballin rigarsa yana shafa kirjinsa da ke kwance da gashi. Sauran ɗauke kanta sai ganin murɗaɗɗen jikinsa, kallonsa kawai na firgita ta. Kawai dauriya da rashin tsoro irin nata ne yasa har take iya masa rashin mutunci son ranta. Ya baki yi wanka ba? Bana ra'ayi. Bari na haɗa miki ruwan zafi ki zaki ji daɗin jikinki. Na ce bana ra'ayi, ko dole sai na yi? Ta yi maganar tana tsare shi da idanuwanta. Bai sake cewa komai ba, ya zara kin ɗakin ya nufi ɗakin sai yi wanka ya shirin bacci cikin fararen kaya, ya dawo ɗakin inda ya iske ta cikin kayan bacci. Wani mayan kallo ya bi ta da shi. Yana mai addu'ar samun nasara akan ta, ya zauna a bakin gado tare da janyo yatsun hannunta. Ya zaunar da ita akan cinyar sai ya zara ribam ɗin da ke ɗaure da gashin ta ya kai bakinsa daidai wuyanta yana shinshinawa tare da cusa hannunsa cikin gashinta. Yana yawo da shi. Shiru ta yi, zuciyarta da jikinta na rawa, ba ta son abubuwan da yake mata, gaba ɗaya yana dagula mata lissafi. Ya kwanta flat akan gadon tare da ita a jikinsa. A hankali take kallon kirjinsa zuwa fuskar shi da ke kallon nata. Muryarsa aka salance ya ce, "Ni ki min alfarma ki suna ki haƙuri saboda Allah. Kin ga wannan wata dama ce Allah ya baki, na roƙe ki yi amfani da damar ki, kar ki bari ruɗin duniya ya zuge ki."
Har yi tasiri a zuciyarki. Yana magana yana yawo da hannuwansa sansar jikinta, wanda ya sa jikinta ya ƙara mutuwa. Haka tsigar jikinta suka dinga miƙa, idanuwan shi na kanta har baya son ɗauke idanuwan shi a kanta. Ya kai bakinsa cikin kunnenta ya ce, "Zaki min wannan alfarmar?" Shiru ta yi, ta ƙara lafewa a jikinsa. Ta ƙi cewa komai, yayin da shi kuma ya ƙara shigar da ita jikinsa yana romancing ɗinta. Ya jima yana lallaɓa ta tare da zare rigar baccin jikinta. Ya ci gaba da wasa da jikinta yadda ya haukace mata ranar. Ɗauka ta yi zai yi wani abu da ita, sai dai ganin ya manne ta da ƙirjinsa ya lulluɓe su cikin bargo yana sauke numfashi a hankali alamun yana son yin bacci, ya kwantar mata da hankali. Washe gari bayan ya fita aiki ta kira namban Anta Afra ta faɗa abin da take buƙata akan cikin. Cikin kankanin lokaci sai ga ta suka kulla kansa a ɗaki. Anta Afra ta buɗe jakarta ta fito da wani kwalin magani. Shi wannan abortion pills Mr. Pastel kenan. Zaki sha ƙwaya ɗaya sannan ki yi inserting ɗin ɗaya. Idan zaki yi inserting ɗin sa, ki tura can ciki, ba wai baki baki ba. Kin gane nufi na ai. Ki tura can ciki saboda abortion ɗin ya zo miki da sauƙi. Sai dai idan cikin ya zube zaki ji zazzaɓi, amma dai muddin kika yi haka zai zube. Kai Anta Afra, na gode sosai, ta faɗa tana rungume ta a jikinta. Babu godiya a tsakanin mu, kin san zan iya miki komai. Sun daɗe suna tattauna har kusan 3 saura. Ta ce, "Bari na zo na wuce kafin wannan mijin na ke dawo." A tare suka miƙe suka fito suna sake tattauna. Suna fitowa falo Muradi ya sanyo kai riƙe da bakar jaka, yana ganin sa yanayin sa ya sauya. Gaban sa ya shiga faɗuwa, shi dai baya son kusancin Afra da Kisna. Kallon tuhuma yake musu, wanda ya sa gaba ɗaya Afra ta ruɗe ta soma rawar bakin yi masa magana. Yi saurin ɗaga mata hannu, "Bana buƙatar komai daga gare ki, me ya kawo ki gidan nan?" Ban gane mai ya kawo ta ba. Ita da gidan yar uwarta zaka tsaya kana wani shan kamshi kana tambaya? To ta zo duba lafiyar jikina ne ko kar ta zo ne? Da dai zai fi, dan bana son tarayyar ta da iyalina. Wannan ne kuma baka isa ba. Ki suna ki yi shiru, kar ki sake cewa komai, tunda ya ce bai san zuwa na ba zan sake zuwa ba. Shikenan. Tana gama faɗar haka ta nufi hanyar waje. Muradi bai bar ta ba, sai da ya biyo bayan ta yana ba mai gadin umarnin kar ya sake barin ta ta shigo gidan. Mai gadi ya ce, "An gama yallaɓai, ba ita ba hatta matar gidan kar ka sake ta fita ko nan da can. Ni ne na saka ka." Yana gama faɗar haka ya juya ya koma ciki. Aikon ranar ya ga bala'in ganin idonsa dan bata raga masa. Da kake wani bawa mai gadin umarnin, an ce maka ni zan bi dokar ka ne? Wallahi babu wani dokar ka da zan bi, saboda bana son ka, dole ne abin da na ga dama. Haka zalika ni ma bana son ki, ko kin taba ji na ce ina son ki ne? Wallahi kin ci darajar cikin jikin ki, dawo sai na miki dukan mutuwa, banza shashasha kawai da bata san ciwon kanta ba. Kai ne dai banzan mara galihu. Bai sake tanka mata bai bar ta nan tana ta hauka. Da daddare da misalin ƙarfe 9 ta kira layin Anta Afra domin ba ta haƙuri. Kai ki suna babu komai fa, ai duk natinsa sai isa ya raba hanta da jini ba. Shikenan, nagode Anta Afra, duk duniya ki kaɗai ke sona. Tana waya tana duba maganin da ta kawo mata. Bayan sun gama waya ta balle ta sha biyu a madadin ɗaya, ta tura ɗaya a gabanta ta kwanta har washe gari tana kwanta a ɗakin ta bai neme ta ba, daman ita ba neman sa take ba. Sai idan ya kawo kansa. Tsawon kwanaki 3 bai saka ta idon shi ba, sai dai yana jin motsin ta, fushi sosai ya ɗauka da ita. Ita koko a jikinta ta ci gaba da zuba ido ganin yadda cikin zai fita, sai dai har lokacin da murɗawar ciki ba ta ga jini ba. Yau dai zuciyarta ta yi sanyi don tun a ofis yake marmarin jin ɗumin jikinta da na bebinsa. Don haka ya dawo da wuri. Ko da ya shigo tana kwance a ɗakinta tana bacci, don tun fitowarta daga asibiti baccinta ya ƙaru fiye da da. Har zai fara shiga ɗakinsa sai kuma ya tsaya cak tare da juyawa ya kalli ƙofar ɗakinta. Jiki a sanye ya dawo ya nufi ɗakinta ba tare da yayi nokin ba ya shiga, idanuwan shi tsira mata tana kwance dafe da ƙasan mararta, fuskar ta a yatsa na alamun bacci ya ɗauke ta ne, tana cikin halin ciwo. Gabansa ne ya mummunar faɗuwa, da sauri ya ƙarasa ya ɗauki mata ya fara da rage mata ƙarfin esin ɗakin, sannan ya ƙarasa bakin gadon da take kwance tare da zuba mata idanuwan shi tsawon lokaci yana kallon ta kamar ranar ya fara ganin ta. Ganin ta cire hannunta a ƙasan marar ta haɗu da yin miƙa ya sa ya lumshe idanuwan shi na saƙon 2, sannan ya buɗe a hankali yana jin wani irin yanayi mai zafi a kanta. Hannunta ya kamo ya riƙe gam cikin nashi tare da matsewa ya rufe idanuwan shi yana ƙoƙarin danna tsoro da fargabar da ke tattare da zuciyarsa a kanta. Idan aka ce yana jin tsoronta ba zai Musa ba, don ba ƙaramin firgita shi take ba. A hankali ta buɗe idanuwanta ta zuba a fuskarsa tana masa wani kaskantaccen kallo. Ƙoƙarin tashi ta yi sa hannu ya riko ta yi jinginar da ita yana kallon cikin ƙwayar idanuwanta. A hankali ya furta, "Are you okay?" Lumshe masa ido ta yi tare da ɗaga masa kai. Na nauyar ajiyar zuciya ya sauke ganin ta amsa kuma still idanuwan tana kan shi. Kasa ɓoye mamakin sai ya sakar mata murmushi sake danƙo tafin hannunta. Gan muryarsa can ƙasa ya ce, "Kin ci abinci kuwa?"
Dan ga dukkan alamu kina jin yunwa. Idanuwan ta rintse tana jin wata irin muguwar tsanar na taso mata, sannan ta ɗaga masa kai. Ko kina buƙatar wani abu? Ta kalle shi, gabanta na buga da matsanancin ƙarfi. Ki faɗa min, ki san duk abin da yake so zan miki. Ko da kuwa numfashi na ne akan cikin nan, babu abin da ba zan iya miki ba. Gabanta ya ci gaba da faɗuwa saboda tuno mata batun cikin da yayi, abin da ta fi tsana kenan, wai tana ɗauke da cikinsa. Matsowa yi sosai ya kwanto jikinta, zuciyarsa na ƙara shiga rudani akan ta. Allah dai ya taimake sakar ta isar da niyyarta ta zubar da cikin. A hankali ya kai hannu yana shafa ƙasar mararta, cikin na nan tamkar yadda ya san cikin ta, babu wata alamar tasowa da yayi. Wataƙila sai zuwa nan gaba zai bayyana, amma a halin yanzu babu alamunsa. Kallon fuskarsa ta yi, ta ga idanuwansa a rintsa, ga hannunsa na aikin shafa cikinta zuwa ƙasar mararsa. Shiru shi tare da rumshe idanuwanta, tana jin yanayin na soya, don wani lokacin idan yana mata wasu abubuwan mantar da ita ƙiyayyarsa yake. Sai daga baya komai yake dawo mata. A hankali ya ji motsi a cikin ta tamkar tafiyar ƙadangare ko maciji. Numfashi ya sauke tare da ajiyar zuciya, zuciyarsa ta ƙara samun nutsuwa, ya ƙara san kankanta ba za ka ta salwantar masa da cikin ba. Yana kwance a jikinta yana mammatsa mata sansar jiki har bacci ya sake ɗaukar ta. Ya zuba mata ido kai yana kare mata kallo. Kafin daga baya shi ma baccin ya ɗauke shi, tana raba a jikinsa, ba su jima ba suka farka a lokaci ɗaya. Ta mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.